Barinmu garin Negash ba mu zame ko'ina ba, sai muka ɗauki hanyar Axum. Tafiya ce mai matuƙar nisa, gashi kuma ba mu ci abincin rana ba. Wasunmu da dama sun wahala da gajiyar tafiya. Hanya ce wadda ke da hawa da sauka, tsaunuka masu tsawo, kwazazzabai masu ban sha'awa da fahimtar Allah ɗaya ne amma gari banban. Mun isa garin Axum cikin lokacin la'asar sakaliya, ba mu tsaya ko'ina ba sai masaukin da aka tanadar mana na alfarma. Jagoranmu Asafa ya ci gaba da lallaɓarmu da tarairayarmu. Gari na wayewa, ni na fara tashi. Na tashi abokan tafiyata domin mu kintsa, mu kewaya cikin garin Axum, mu lalubo irin abubuwan al'ada da tarihi da garin yake da shi. Axum na yankin Tigray, arewacin Habasha, wato Ethiopia. Axum na da yawan mutane 56,576, wanda ya kama yawan mata 30,293 da kuma maza 26,283. Ƙabilar Tigrayan na da kaso mafi yawa a cikin al'ummar yankin. Haka zalika harshen Tigrinya shi ne mafi yawa da mutanen ke amfani da shi. Noma da kiwo, safarar kasuwanci shi ne mafi abin dogaro a gare su. Yanayin sanyi, burbushin duwatsu da tsaunuka masu tarihi ke kewaye da yankin Axum. Ba su da bambancin zamantakewa tsakanin Musulmai da Kiristoci da masu bin addinin gargajiya. Mulkin Axumawa, wadda aka fi sani da daular Axum, ta kasance matattarar safara da kasuwanci tsakanin arewacin Ethiopia da Eritrea, wadda ta samo asali tun shekara ta 100 zuwa 940. Ta ɗaukaka da jarinta a zamanin da mazaje ke nuna jarintarsu a fili don kare martabar daularsu. Daular Axumawa ta kasance mai ruwa da tsaki a harkar kasuwanci da ke gudana tsakanin daular Romawa da jajayen Indiyan daji wurin tafiyar da mulkinsu. Axumawa na da wuraren tarihi wanda aka ƙirƙire su daga cikin duwatsu don nuna ƙarfin mulkin sarakunansu da suka shuɗe. Wuraren tarihin kimanin 1,700 da ya samo asali tun lokacin jahiliya da ya fi daɗewa, wanda tsawonsu ya kai kimanin taku 90 a ma'aunin awo, wanda a yanzu duniya take alfahari da samuwarsu da tarihinsu. A ƙarni na bakwai, Axumawa sun karɓi addinin Musulunci sakamakon kwararowar Musulmi daga yankin Makka lokacin hijira ta farko a tarihin Musulunci. Hausawa na kwarara a kodayaushe wurin yawon buɗe idonsu tare da lalubo irin al'adu na zamantakewa da suke daidai da na Malam Bahaushe. Bibiyar samo asalin tarihin Sarauniya Bilkisa, wadda ake kira da Queen of Sheba, wadda ta yi zamani da Annabi Suleiman, na kwaɗaitar da Hausawa, musamman yadda tarihinta ya zo a cikin littafi mai girma Alƙur'ani. Hausawa na tururuwar buɗe idon ganin yadda masarautar Sarauniya Bilkisa ta kasance, duba da alaƙar yadda zayyanar ginin masarautar ya kasance yana da kamanceceniya da yadda Hausawa ke taswirar samar da masarautunsu tun a lokacin mulkin da ya shafe shekaru sama da 1000. Sarauniya Bilkisa, ko kuma in ce Queen of Sheba, ta yi mulki bisa tafarkin jarunta da nuna ƙwarewa wurin iya samarwa mutanenta tafarkin zamantakewa da ƙaunar junansu, musamman idan aka yi duba da matsayinta na 'ya mace. Matsayin ginin masarautar Sarauniya Bilkisa da zayyanar taswirarsa na da matuƙar ƙayatarwa da ban sha'awa, musamman idan aka yi duba da ɓangare-ɓangaren da ke cikin masarautar. Ɗakin karɓar baƙi, wurin dafa abinci, ɗakin taro, wurin ganawa na musamman, filin killace dawakai da ɓangaren wanka da wanke-wanke. Ruwaya daban-daban ta zo da tarihin kyakkyawar sarauniyar wadda ƙarfin arzikinta da ƙarfin mulkinta ya yalwata, musamman a arewacin Habasha, wato Ethiopia, da wani yanki na ƙasar Yemen. Al'ummar yankin masarautar Sarauniya Bilkisa sun kasance masu bautar rana, wanda sakamakon ziyarar da ta kai wa Annabi Suleiman ya yi sanadiyyar karɓar addinin Musuluncinta. Wannan kyakkyawar sarauniya an haife ta a ƙarni na 11 kafin zuwan Annabi Isa.
Mun ga wurin wankanta, mun ga kicin nata, mun ga inda take fadarta, mun ga gurare da dama da ɗakunan kwananta, wanda ya nuna mana cewa suna da tsawon tarihi da kuma al'amuran tarihi.